Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu a yau zan nuna muku yanda za ka samu lucky point, wato lucky game point. Yanda za ka same shi. Shi wannan lucky game point ɗin, yanda ake a same shi shine za ka zo ka shiga, mu shiga cikin wannan PalmPay ɗin. Sannan muna roƙon duk wanda yake baƙon zuwa ne wannan channel ɗin da ya danna mana alamar subscribing, sannan ya danna alamar liking. Saboda wannan shi ke ƙara ma masu channel ƙarfin gwiwa gurin kawo muku bidiyoyi na ci gaba akan abin da suke yi. Wannan shine PalmPay. Duk wanda bai ɗauko shi ba sai ya ƙoƙari ya je downloading ɗin shi ya ɗauko shi. Tun 18 suke aiki har zuwa 20, gashi nan abu sai ƙara gaba yake yi. To, za mu buɗe shi. To, da farko idan ka zo daidai nan, bara ku ga point ɗina. To wannan kuma fa refound, okay. To, misali idan ka zo daidai nan ga point, palm points, za ku ga point ɗin da na samu. Yanzu ga shi nan. Wannan shi ne transaction ne duk sati da mutum ke idan ka tura kuɗi za su baka point. Wannan point ɗin matsayin ₦50 yake. Ga shi nan. Shi kuma wannan lucky game rewards, ga nan na samu point 20. Nan ma lucky game rewards, ga shi nan na samu point 10. Nan ma lucky game reward, ga shi nan guda 10. Sai can ƙasa ga wasu nan shi ma. Ga wani nan guda 30, ga shi point 30, nan point 10, nan 20, nan 20, ga shi nan. To wannan duk wani point da kuka gani nan matsayin kuɗi yake, kamar a ce ₦3, ₦1, ₦2, ₦50, ga shi nan ₦20, ₦30, ₦10. Duk wani point da ka gani nan matsayin kuɗi yake kawai. Point kenan. To, yanzu abin da za mu yi shine bara mu ga. Idan muka dawo daidai nan gurin, inda za ka je ka tura wannan abun nan ɗin, inda za ka je ka tura shi wannan point, ka samu wannan point ɗin, lucky point, lucky game ɗin nan. Da ka zo nan, na yi gaggawa kuma. Idan ka zo nan kana kan fuskar wayarka, da ka zo daidai nan gurin more ɗin nan, inda aka sa more ɗin nan, sai ka taɓa daidai kan shi. Sai ka dawo nan ƙasa, ga shi. Ka ga nan ƙasa an sa lucky game, nan kuma lucky money. To idan ka zo lucky money za ka zo ka shiga. In ka shiga lucky money sai ka yi haka. Misali, ni yanzu kun gani sun ce mini you can send it three times, za ku ga sun nuna nan. To ni yau na tuttura na buga game ɗin, ya koma zero times. To idan ka zo, sai ka zo ka zaɓa nan cikin wa'innan abubuwan, ga nan Happy Valentine's Day, ga shi nan waye waye, sending love vibes, ga shi nan lucky cash back, duk ga su nan. To sai ka zo ka zaɓa. Misali a ce ka zaɓi wannan. Kawai abin da za ka yi kan shi za ka danna. Sai ka danna daidai kan shi. To ni da yake na riga na gama sending. To da in ka zo kana danna next ɗin nan, inda zai kai ka kawai zuwa za ka yi ka sa lambar wayan mutum, kana sa lambar wayar shi kawai sai ka tura mishi. Da ya buga game ɗin, yana bugawa za ka ga cewa ya wuce. Sai kuma nan gurin group discount. In Allah da wannan ban san ya riga na gama ba, amma bidiyo na gaba insha Allahu zan nuna muku yanda mutum zai iya tura ma ɗan uwan shi, amma sai ka tura ma wanda kake kusa da shi, ko ka tura ma wanda ka yarda da shi. Saboda idan ya buga game ɗin, kuɗin a wayar shi za su zauna. In ka je ka tura ma wanda baka sani ba kuma ko baka yarda da shi ba, ka ga kuɗinka za su tafi a iska kenan. Sai ka zo daidai shi kuma wannan group discount. Ina ta muku bayani akan group discount.
Gaskiya ana samun sauƙi sosai shi ma nan gurin siyan kati. Idan ka zo kan shi, to gashi nan group discount, ka gani, katin ₦100 shi za a saida ma ₦70. Kuma kowa in dai kana da wannan application ɗin za ka iya siye, kuma kowane layi ne a Najeriya. Da ka zo ka danna kan buy ɗin nan, sai ka zo sai ka sa lamba, misali 09078341. To gashi wannan lamba, misali ko da kana so za ka yi magana da ni ta WhatsApp ne, to za ka iya ka yi min magana da wannan lambar, ita ce lambar WhatsApp ɗina. Misali ni yanzu yau na gama siye na yau gaskiya, saboda idan na zo zan siya ce mun za su yi ba zai ba. Na riga na kai adadin. Kun gani? Ga nan na riga na kai sau biyar ɗin da ake siye a sati. Amma misali yanzu idan ka siya, kamar a ce ka siya yau, to ba ka ƙara siye sai rana ita yau, shine ranar sati, shine ƙarshen mako a gurinsu. Shine kawai. Sai dai in misali da a ce zan zo nan in siya na ₦200 biyu, shi ₦160 suke saida shi. ₦200 za a saida ma ita 160. Sai dai da yake na ɗari ɗarin ya fi sauƙi gaskiya, ya fi sauƙi ƙwaran gaske. Kuma wannan channel ina kawo abubuwa da dama, har da abin da ya shafi PalmPay ɗin. Dukkan masu amfani da shi in suna so su san wani abu za su iya su bincika bidiyoyinmu na ƙasa. Akwai bidiyoyi da aka yi a ƙasa akan PalmPay ɗin. Mutum zai iya ya duba kan top up airtime ko wani sending out money ko waye, duk gasu nan a ciki. Na yi bidiyoyi a kan shi in sha Allahu. Kuma ba su da matsala. Za ka iya kiransu. In ka kira su kana so ka yi magana da su da Hausa, za ka ce musu kana so ka yi magana da Hausa ne. Za su yi magana da Hausa, duk da 'yan kudu ne. Wani lokacin za ka ji ba masu jin Hausa suka ɗaga wayar taka ba. Za ka iya kira ka ji yare ne can irin nasu suka ɗaga, kuma ba sa jin Hausa sai dai su yi ma Turanci. To da ka faɗi musu cewa da Hausa kake so ka yi magana, za su ce ma to ka ci gaba da magana. Za su yi ma Hausa normal in sha Allahu. Ba su da wani matsala. Duk wani matsala, duk wani abu da ya kakare maka ka yi. Ni kaina yanzu a ranar nan na ciro kuɗi abin da ya kai darajar ₦1,200 ba su zo ba, kuma zan je in yi complain banki na, saboda su na san gaskiya ba a cika samun matsala daga gurinsu ba. Amma ina so zan yi contacting ɗinsu in tambaye su in ji wace irin matsala ce aka samu haka ne. Na ciro kuɗin gaskiya ba su zo ba, ba shakka. Gashi nan wannan text ɗin ₦1,200 na cire, kuma gaskiya sun ce min fund failed. Ma'ana gaskiya bai zo ba wa'innan. Na ciro shi tun ranar Alhamis, gashi bai iso ba. Banki kuma suna hutu. Amma wa'innan zan fara contacting yanzu. In na ji ta bakinsu sai in gane ina aka dosa. Shine kawai abin da zan yi ƙoƙarin yi gaskiya. Tunda can mai yiwuwa ba matsalar su ba ne ba gaskiya. Dan na sha irin samun irin wannan, ba su ke da matsala ba, da wurinsu take faruwa ba, daga bankin ne. Kuma in ba ka yi complain ba wani sai ya riƙa tunanin ko su suka ɗaukan ma kuɗi. Gaskiya tsakani ga Allah ba magana son rai ba. Ni dai iyaka yanda na yi amfani da wannan application ɗin ban ga alamun suna da wani yaudara ba. Gaskiyan magana. Ba wata yaudara a tare da su. In za ka yi contacting ɗinsu za ka zo ka yi live chat da su. Ga inda za ka zo daidai nan gurin. Ga nan inda suka sa customer service ɗin nan. Customer service. Kana zuwa za ka gani. Nan ne za ka yi contacting ɗinsu, ka yi magana da su, ka faɗi musu matsalolinka. Za su faɗi maka idan matsala kaza, za su warware ma duk wata matsala. Sai dai za ka iya zuwa ka samu gaskiya sun riga da sun yi abun nan, sun sauka, ko kuma da yake daga akwai lokaci sun ƙa'idance lokacin da za a riƙa hira da su da kuma lokacin da za a kira su. Kaga yanzu ƙarfe 5:30 saura minti 1. Kana kiransu yanzu za su ɗauka, ba wani tsayawa. Kana kira za ta shiga, za su ɗauka. In ba dan yanzu haka ma na wayar ta ga ta can da yake dai da na kira su yanzun nan kun ji, in sa hands free ku ji maganarsu, suna magana da su, ina magana da su. Lafiya lau suna ɗauka gaskiya. Don haka wanda bai ɗauko wannan application ɗin ba, zan sa link ɗin shi, zan sa kai link ɗin nashi a ƙasan wannan abu, mutum ya bi ta nan, ko kawai da ka je ka sa PalmPay a can kan Play Store za ka gani shi. Za ka ga mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗin shi. Ana aiki da shi gaskiya. Banda ma wanda wani in za a buɗe mishi kawai tura mai ake yi gaba da gaba. Ga ka ga mutum kawai sai dai ka tura mai, ba sai ya yi downloading ba.
Amma waɗanda suke downloading ɗin shi mutum miliyan 1 da wani abu. Kuma kwanan nan za ku ga sun kai mutum miliyan 2 saboda ana aiki da shi. Ban san wani application wanda ke da sauƙi ba, wani online bank irin wannan shi ma gaskiya. Da shi da wannan banki Providus Bank da ne muku magana a kan shi. Ga nan ma na tura kuɗi ɗazu 900 a cikin shi Providus Bank ɗin. Free transfer ne. Za ku iya duba bidiyo da ke ƙasa, za ku gan shi. Insha Allahu. In Allah ya yarda gobe zan nuna muku yadda za ka samu lucky point ɗin, amma ga nan na samu. Da ni ma ban san yadda ake samun shi ba. Na tuntuɓi wani ya ƙi koya mini, sai wani abokina yake ce mun gashi gashi ga yadda ake samun shi. Da wannan na zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah waɗanda suke baƙi a wannan channel ɗin, ina roƙon su da su danna mun alamar subscribing da alamar liking. Wannan shine zai sa in samu ƙwarin gwiwa wurin kawo muku bidiyoyi masu amfani irin haka. Sai an jima, mu huta lafiya.